Ka buɗe shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفخه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 28 ga watan Safar shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da a 25 ga watan Septemba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A daidai wannan yini na Lahadi, kuma wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, lokaci ne da muke yin karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma Ashifa bi ta'rifin huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Kuma za mu tashi ne a cikin alfaslu tasi, ma'ana fasali na tara a cikin dai wannan littafi. Wannan fasali na tara fi ma tadammanatu suratul fathi, wato zai bayani ne cikin abin da wannan sura ta kunsa da ake ce ma suratul fathi, min karamatihi sallallahu alaihi wasallam, na karamomi na Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda babu wani wanda ke da irin wannan karama kamar irin yadda Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko dai, Alqadi Iyad alaihi rahmatullah yana cewa Allah ta'ala, nan zai kawo mana suratul fath ne tun daga farko har zuwa aya ta 10. To ita wannan suratul fath Allah ya buɗa ta da cewa inna fatahna laka fathan mubina, lalle ya kai wannan annabi mun yi maka buɗi, buɗin da yake a bayyane. Dalilin da yasa wannan buɗi ya zamanto wato a bayyane, wannan bayyanan ta inda Allah ya rinjayar da addinin musulunci akan addinin kafirci, da kuma ta inda Allah ya taimaki Annabi akan maƙiyan shi. Wannan ko na abin da ya faru a lokacin sulhul Hudaybiya, ta inda dukkan ɓangarorin guda biyu suka samu aminci na tsagaita wuta, cewa babu maganan yaƙi a tsakani. Kuma musulmi suka samu dama da kowane da ko da duk mai nufin ya gane menene hakikanin musulunci domin ya san haka, kowa ya samu wannan dama na samun sanin haka. Saboda haka wannan buɗi ta inda yake nuna lalle buɗi ne bayyananne shine inda mutane da dama suka shiga cikin addinin musulunci gume-gume. Wannan ne dalilin ambatan shi da cewa buɗi wanda yake bayyananne. Allah madaukakin sarki ya ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, dan Allah ya yafe maka duk abin da ya gabata da laifukanka, wa ma ta'akhkhara, da kuma duk abin da ya jinkirtu, wa yutimma ni'matahu alayka, dan kuma ya cika ni'imar da yayi a kanka, wa yahdika siratan mustaqima, dan kuma ya shirye da kai hanya wacce take miƙaƙƙiya babu karkata a cikin ta. Ma'ana wannan buɗi Allah ya yi shi ga Annabi kuma ya sauwaƙe wa Annabi zuwa gare shi don ya gafarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan zunuban da suka gabata, dukkan zunuban da suka jinkirtu, sakamakon abin da ya tabbata a wannan buɗi da aka samu na wato ayyuka na ɗa'a masu yawa, sannan kuma sakamakon gogayyar da manzon Allah ya yi a baya. Allah zai cika mishi wannan ni'ima ta bayyanar da addinin shi da kuma taimakon shi akan maƙiyan shi. Allah kuma zai yi mai shiriya da baiwa ta wato hanya wacce take miƙaƙƙiya na addini babu karkata cikinta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki zai yi mai taimako, taimako mai ƙarfi wanda ta sanadiyar shi musulunci ba zai yi rauni ba. Sannan Allah a aya ta 3 ke cewa huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan waɗanda suke muminai domin imanin da suke da shi ya daɗu, wato dan su daɗa imani akan imaninsu. Wannan yana daga cikin bayani da Ahlus sunnati wal jama'a Suke yi cewa shi al-imanu yazidu wa yanqus, imani yana karuwa kuma yana raguwa. Yana karuwa ne ta sanadiyan ayyuka na da'a da ake wa Allah, yana kuma raguwa ne ta sanadiyan yin baya wajen ayyukan da'a da kuma zira ciki wajen ayyuka na zunubi. Wannan ne ke tabbatar da in ma dai a samu daɗuwar imani ko kuma raguwar shi. Daɗuwar imani sakamakon ayyukan alheri da aka yawaita su da kuma karanta ayyukan sharri da ayyuka na zunubi. Shi kuma raguwar imani abin da ke nuni ga sunkuyan haka, ma'ana sabanin haka. Wannan alkawarin da Allah madaukakin sarki kenan yayi shine wanda ya saukar da natsuwa a zukatan muminai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon shi a ranar da aka yi sulhun Hudaybiya. Saboda haka sai aka samu cewa sun samu natsuwa, sannan kuma aka sami yaƙini ya samu wurin zama cikin zukatansu, domin wato a samu daɗuwa na gazgata Allah da kuma bin manzon Allah, tare da gazgatawa da kuma bin da suke yi wanda yake a baya ya zama to an samu daɗi. Allah maɗaukacin sarki shine yake da rundunoni wato a cikin sammai da kuma ƙasa, yana yin taimakon muminai da waɗannan rundunonin da yake da shi. Sannan lalle ne Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya ce walillahi junudus samawati wal ard, Allah shine ke da ainihin wato rundunoni a cikin sama da kuma nan doron ƙasa. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma lalle ne Allah Maɗaukakin sarki ya kasance masanin abin da yake zai zama alheri ne ga bayi, sannan mai hikima ne cikin abin da ya aikata da kuma cikin abin da yake shiryawa. Bayan nan a aya ta 4 kenan take cewa liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannat. Allah ne yayi wannan budi ne wanda yake bayyananne dan ya shigar da mu'minai maza da mu'minai mata gidaje na ni'ima tajri min tahtihal anhar, wanda koramu ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, za kuma su dawwama cikin wannan gidan, wannan ni'ima ba za ta yanke ba. Wa yukaffiru anhum sayyi'atihim, kuma Allah zai yafe musu, zai kankare musu miyagun ayyukan da suka aikata. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, kuma wannan ya kasance a wurin Allah rabo ne wanda yake mai matuƙar girma. Ma'ana wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yayi na alƙawari, wanda ta sanadiyan shi ne zai tserar da su daga dukkan bakin ciki wanda ya sauka a gare su, zai kuma taimake su akan dukkan abin da suke nema. Wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqat, Allah kuma zai yi azaba kamar yadda yake faɗi a cikin aya ta 6, zai yi azaba ga waɗanda suke suna da nifaq, kafirci ne shi ma irin wannan nifaq din shine wato bayyana da musulunci da kuma ɓoye kafirci. A bayyana su musulmi ne kamar sauran musulmi, kuma musulmi za su nutsu da su, amma a ɓoye suna tare da kafirai, suna ma nuna ma kafirai da ruwa ce ta sa suke tare da mu'minai. To shi yasa wa'annan irin wannan ɗabi'a tasu, hukuncin wannan ɗabi'an kafirci ne, amma ba mai sani sai Allah. Saboda haka bai yiwuwa ga kafirta ɗan uwanka musulmi, sai dai a wurin Allah subhanahu wataala ya san da duk wanda ya ce shi musulmi ne, Allah ya san shi. Mu abin da aka wajabta mana, abin da ya bayyana mu riƙe shi, abin da ya koyi kuma ban mu Allah. Saboda haka akwai masu irin wannan ɗabi'a wanda suke neman musulunci ya kai ƙasa, masu yi mishi zagon ƙasa kenan. Wayannan Allah ya yi alƙawarin cewa zai yi musu azaba mazansu da matansu, wal mushrikina wal mushrikat, haka nan kafirai mazansu da matansu, Allah ya alƙawarin zai musu azaba. Su ne masu haɗa Allah da wani wajen yin ibada ga Allah, ma'ana abin da ba mai iya yi sai Allah, sai kuma su neme shi a wurin wani Allah, to ya zama shirka. Ko abin da babu wanda ake wa sai Allah, sai ya zamanto cewa sun yi shi ga wani Allah, kamar fifita soyayyar wani fiye da son Allah, kamar yin ibada ga wani a ƙyale Allah, da dai sauran irin haka, kamar ganin cewa wani ne zai tsamar daga wani hali da ake ciki, ko shi zai bayar da wani abu da aka rasa ba Allah ba, saboda haka aka nufe shi, aka nema a wurin shi. To duk wannan yana nuni masu yin wannan shirka suke yi, ko da suna da sunayen musulmi, ko da sun haddace Alkur'ani, da dai abubuwa da suka bayyana irin da kafirci. Su ne azzanina billahi zanna sau, wannan suke mugun wato zato ga Allah subhanahu wataala. Alaihim da'iratu sau, duk wani wato abubuwan da ke kewaya mai muni ya tabbata a kansu.
Wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya yi fushi da su. Wa la'anahum, sannan kuma ya kore su daga rahamar shi, ma'ana ya tsine musu albarka, shine ya nisanta su daga rahamar shi. Wa adda lahum jahannam, kuma ya musu tanajin jahannama. Wa sa'at masira, wannan makoma ta munana. Mun gane ai ko? Wannan aya tana yin bayani abin da Allah madaukakin sarki yayi tanadi zai yi na azaba ga ainihin munafikai da mushrikai wanda suke mugun zato ga Allah. Sannan kuma Allah ya yi alkawarin cewa lalle ne su wayannan masu Allah mummunan zato, Allah ba zai taɓa taimaki wanda suke cewa Allah ba zai taimaki annabi ba, zai taimaki mu'minin da ke tare da shi ba akan makiyansu, kuma addinin su ba zai je ko ina ba. To wayannan abin da suke tsoro wanda ta sanadiyar shi ne suka shiga musulunci, kuma ta sanadiyar shi ne suka ce suna tare da kafirai, ma'ana sun yi tsayuwa irin na gwamun jaki kenan, suna can suna can, ko ina da su a ciki. To wannan su suke da da'iratul azab, ko ta azaba da za ta kewaya a kansu za ta kewaya. Wa kullu ma yasu'um, da duk abin da zai muzanta musu, kuma Allah ya yi fushi da su kamar yadda muka ji. Bayan nan Allah madaukakin sarki yake cewa walillahi junudus samawati wal ard, wato rundunoni da ke cikin sama, rundunoni da ke nan ƙasa, mallaka Allah ne, bayin shi ne, kuma abin da ya so yayi da su shi yake yi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah kuma ya kasance mai buwaya ne, mai hikima ne akan da abin da yake yi. Saboda haka Allah yana ƙarfafa muminai, bayin shi muminai, da ainihin wayannan rundunoni da ke sama da rundunoni da ke ƙasa. Lalle Allah madaukakin sarki ya buwaya baki ɗaya akan halittun shi, ko mai hikima ne cikin abin da yake shiryawa na al'amuran bayin shi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya kai wannan annabi, mu mun aiko ka dan ka zama mai shaida akan al'ummarka da cewa saƙon da muka aiko ka da shi ka isar musu. Mubayyinan lahum ma arsalnaka bihi ilayhim, kuma abin da muka aiko ka da shi zuwa gare su lalle ne ka yi musu bayani. Wa mubashiran liman ata'aka bil janna, kuma dan kai musu bishara da aljanna ga duk wanda yi biyayya a gare ka. Wa nadhiran liman asaka, kuma dan kai gargaɗi ga duk wanda ya saba maka, bil iqabil ajil, da cewa akwai hukuma ta gaggawa, wal ajil, da kuma ta majinkirciya. Ma'ana kenan saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam zai jawo magaggauciyar azaba, kamar yadda saba manzon Allah yana sa a yi azaba a lahira, ita ce majinkirciyar azaba. Wannan Allah madaukakin sarki yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, lalle mu mun aiko ka dan ka zamanto mai shaida akan al'ummarka kan cewa ka isa musu da zaku sako, kuma yin bishara a gare su in sun yi maka da'a cewa ga makomansu, wa nadhiran, kuma mai yin gargaɗi akan duwayen da suka saba maka suka karyata ka akan cewa ga azaba nan ko dai ta same su a nan duniya ko kuma ta same su a gobe lahira. Shi yasa saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam hatsari ne mai jawo azaba magaggauciya, kuma an yi tanajin azaba majinkirciya wanda babu mai iya ɗaukar ta, babu mai iya jure mata. Allah madaukakin sarki ce dalilin aiko wannan annabi, litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah imani da gaskiya, ma'ana ku tabbata akan kadaita Allah madaukakin sarki, sannan kuma a wa rasulihi, da kuma ku zamanto masu yin da'a, masu kwaikwayo da abin da annabi ya zo muku da shi, wa tu'azziruhu, don ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, don ku daraja shi, wa tusabbihu, don ku tsarkake shi, bukuratan, lokacin safiya, wa asila, da kuma lokacin wato mareci. Ma'ana kenan Allah madaukakin sarki a abin da Allah madaukakin sarki yayi, litu'minu billahi wa rasulihi wa tansurullaha bi nasr dini, dan ku yi imani da Allah shi da manzansa, kuma ku taimaki Allah ta hanyar taimakon addinin shi, kuma ku girmama Allah, ku zamanto cewa masu tsarkake Allah lokacin safiya da kuma lokacin wato mareci. To kamar yadda malam yake ce mana ne har zuwa wannan aya ta 10 da za a ji na karanta ta, innal ladina yubayyi'unaka, lalle wayannan wanda suke yarjejeniya da kai, ma'ana suke mubaya da kai a can wurin da aka yi sulhun al-Hudaybiya. Mun gane yayi ko? Ga abin da Allah ya ce, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah da suka zo suka daddora hannayensu akan hannunka dan yarjejeniya da kai na taimaka ma addininka da taimakon ka ya Rasulullah, to hannun Allah yana saman hannunsu, ma'ana taimakon Allah yana kan wato yana tare da su. Ma wannan aya tana nuna mana cewa Allah subhanahu wataala ya siffanta kanshi cewa yana da hannu, sai dai shi Allah madaukakin sarki Duk abin da ya faɗi wajibi ne da yi imani, kuma babu wanda yake kamar Allah, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abin da yake tamka ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka baya mutum baya suranta cewa yaya hannun Allah yake. Yin imani da haka wajibi ne, amma tambayar yadda yake bid'a ce, kuma babu yin wannan tambayar sai wanda yake dan bid'a, babu kuma mai korewa sai wanda yake kan tafarki irin na bid'a. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. To ma'ana kenan wayannan da suke yi maka mubaya ya kai wannan annabi a can wato nan Hudaybiya akan cewa za su yi yaƙi tare da kai, lalle ne su inna ma yubayi'un Allah, Allah suka yi mubaya, domin wannan mubaya da suka maka da la'ad da suke maka ba dan kowa ba ne ba, saboda Allah ne. Sannan kuma wa yaqiduna al-aqda ma'a ibtigha'a jannati wa ridwani, suna kulla duk abin da suke kullawa ne domin neman aljanna da kuma neman yardan Allah. Wa yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na saman hannunsu, wa huwa ma'ahum, Allah na tare da su, yasma'u aqwalahum, yana jin zantukansu, wa yara makanahum, ko yana ganin matsayinsu da inda suke, wa ya'lamu dhama'irahum, kuma ya san abin da ke da zukatansu, wa zawahirahum, da abin da ke bayyanansu. Wa man naqaba, duk wanda ya warware bi bai'ati da wato mubaya'a da ya maka, fa inna ma ya'udu, lalle ne wannan zai dawo mai. Me zai dawo mai? Wa badu zalika, masifa haka za ta dawo ala nafsi akan shi. Wa man Aufa, wanda ko ya cika bima ahada alaihi Allah, da abin da ya yarjejeniya ga Allah akan shi, min as-sabri inda liqa'il adu, ta cewa zai yi haƙuri lokacin gamuwa da makiya, fi sabilillah, domin ɗaukar mar Allah, wa nusratu nabiyhi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma cewa zai taimaki annabin Allah mai suna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai Allah zai bishi? Wa sayutihu Allah sawaban jazilan, Allah zai bashi lada mai gwabi. Wannan lada mai gwabi wa huwal janna, shine aljanna. Iyakar dai abin da ake yi da shi ne ni'ima kenan, babu ni'ima da take wacce ta kai aljanna a nan duniya. Wa fil aya, a cikin wannan aya, isbatu sifatil yadi lillahi ta'ala. Wato a wannan aya ta tabbatar da cewa sifa Allah, cewa Allah yana da hannu madaukakin sarki, amma ta yaya? Bima ya liku bihi subhana, da irin yadda ya dace da mai tsarki, ba da irin yadda hannayen halittun shi suke ba, kamar irin halittar da aka mutum da ta mala'iku da ta dabbobi da sauran dukkan halittu. A'a, ba irin haka ba. Laisa ka mithlihi shay, dukkan halittu babu wanda yake kamar Allah. Shi yasa na abin da ya dace shi, duna tashbihin, ba tare da kamanta Allah da wani ba, wala takyifin, ba tare da kuma kwatantawa ba. Ma'ana babu kwatantawa, domin in za a kwatanta za a kalli na halittu ne a ce a kwatanta da shi din. Yan uwa musulmi, wannan shine abin da ya sawwaka, kamar yadda shi malam yayi bayani cewa dama daga aya ta 1 zuwa aya ta 10 wanda suka ƙunshi wannan farla. To a nan kamar yadda yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, sai kawo mana wannan aya tun daga ta aya ta 1, shine inna fatahna laka fathan mubina, har zuwa inda yake cewa yadullahi fawqa aydihim, wanda da an ji na yi fassara. Sai yake cewa ta mana ta hadhihi ayat, wayannan ayoyi 10 sun ƙunshi min fadlihi, daga cikin farlan annabi, wa sana'i alaihi, da kuma yin yabo a gare shi, wa karimi manzilatihi inda Allah ta'ala, da kuma wato girma da karamci na matsayin shi a wurin Allah madaukakin sarki, wa ni'matihi ladayhi, da kuma ni'imar da Allah ya yi mishi, ma ya qasurul wasfu, na abin da wato siffantawa, ka ce za ka siffanta dole sai an same ka ka takaita, anil intihai ilaihi, daga tikewa zuwa gare shi, ma'ana ba za ka iya siffanta irin wannan alherin da Allah ya yi mishi ba. Wabtada jalla jalaluhu bi ilamihi, wannan da girman shi ya girmama, saboda haka sai ya fara ta hanyar sanar da shi bima qadahu lahu, na abin da Allah ya hukunta gare shi, min alqada'il bayyin, na ainihin wato abin da ya hukunta wanda yake bayyananne, bi zuhurihi, da cewa lalle ne zai bayyanar da shi, wa ghalabati, da kuma zai rinjaya, ala aduwihi, akan makiyin shi, wa uluwi kalimati, da kuma wato ɗaukakar kalmar shi, wa shari'atihi, da shari'ar shi, wa annahu maghfurun lahu, kuma lalle ne shi annabi sallallahu alaihi wasallama an yafe mishi, an gafarta mishi, ghairu mu'akhadhin bima kana, ba za a taba kama shi da abin da ya kasance ba, wa ma yakunu, da abin da zai kasance a nan gaba. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce, arada, Allah yana nufin ghufrana ma waqa'a, yafe abin da ya auku, wa ma lam yaqa, da abin da ma bai auku ba.
Ai annaka maghfurun lak, cewa kai ɗin nan an yafe maka. Wa qala Makkiyun, al-imam al-Makki ya ce, ja'ala Allahu al-minnata, Allah ya sanya baiwa, sababan, wani dalili, lil maghfira, ga yafewa. Wa kullu man min indihi, wa kullun, kuma duka, min indihi, daga wurin shi, la ilaha ghairuhu, babu wani abun bauta in ba shi ba. Dukkan daga gare shi minnatun, baiwa ne, ba'da minnatin, bayan baiwa, ma'ana baiwa bayan baiwa, wa fadlan ba'da fadlin, da kuma farla bayan farla da Allah yake yi mishi. Wannan shine bayani da ma'anar wannan ayan kamar yadda wasu malamai suka faɗi. Sun maƙala, sannan maɗaukaki ya ce, wa yutimma ni'matahu alayka, dan ya cika ni'imar shi a gare ka. Ma'ana ni'ima dai, ka kalla irin yadda Allah ya yi wa mutum ni'ima, ko mu ce ya yi ma halittu ni'ima. To ni'imar da Allah ya manzan Allah, bacin ita, dan ya ƙara cika ta a kanta, manzan Allah shi kanshi shine kadai ya san irin ni'imomin da Allah ya mishi, saboda Allah ya bayyana mai ni'imomin. Amma manzan Allah shi kanshi bai bayyana da dukkan ni'imomin da Allah ya mishi ba ga ainihin wato talikai, bai bayyana da haka ba. Saboda haka sai iyaka abin da sahabbai suka iya ganewa, amma ba dukkansu daga farko har ƙarshe ne tun ni'imomin da Allah ya manzan Allah ya bayyana da su ga sahabbai. Sai dai iyakan abin da suka iya gani, da iyakan abin da suka iya ci, da iyakan abin da suka iya sani. Saboda haka Allah ya yi ni'ima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce take ba ya kankanuwa ba. Bayan nan ƙila aka ce bi khudu'i man takabbara alayka, ma'ana da cewa ta inda za a samu kaskanta, kaskantar duk wanda ya ce zai yi girman kai a gare ka, sai ya kaskanta. Ma'ana duk wanda ya ce zai nuna manzan Allah ɗagawa, ko ya nuna shi wani ne, ko ya nuna manzan Allah ba kowa ba ne ba har tashin kiyama, sai Allah ya kifar da shi a ƙasa, sai Allah ya wulakantar da shi. Wakila aka ce wannan ni'imar da Allah zai cika manzan Allah bi fathi Makka shine dama da yake cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Manzan Allah yayi bakin ciki lokacin da zai bar garin shi zuwa garin Madina, domin ya rayu a garin Madina tsawon shekara 50 da ya ga ya rayu a garin Makka tsawon shekara 53. Manzan Allah sai da ya kai dan shekara 40 Allah ya aiko shi. Ya shekara 13 yana yin kira zuwa ga tauhidi, yana yin kira zuwa ga kaɗaita Allah. Shi yasa jama'a, karantar da tauhidi ba kankanin abu ba ne ba. Manzon Allah shekara 13 yana karantar da tauhidi a nan garin Makka. Iyakan abin da ya ta karantarwa kenan, kuma iyakan abin da ya ta yaƙi kenan. To shi yasa daga baya kuma ya shekara 10 kacal a garin Madina, sannan Allah ya karɓe shi. Duk wani abin da aka karantar na musulunci bayan tauhidi a cikin wannan shekara 10 ne aka karantar. To kaga wannan yana nuna mana babu abin da ya kai karantar da tauhidi muhimmanci. To amma shi dan yana nan yana laɓewa, kamar yadda zaka ji yan bidiyoyi suna bari, zaka ji cewa kai rabu da wayannan yan izalan nan, ko rabu da Ahlus sunnan nan, ba komai suke yi ba sai dai kawai karantar da aqida. To manzon Allah abin da ya karantar na aqida ya fi yawa na tsawon shekaru fiye da abubuwan da ya karantar na wanda ba aqida din ba, na sauran abubuwa na shari'a. Gaba ɗayan rayuwar shi a cikin karantar da aqidan yayi shekara 23 gaba ɗaya akan ta ya cika, da ita ya buɗe fara karantarwa, kuma da ita ya rufe, sai kuma abin da ake sako su na sauran abubuwan da musulunci ya zo da su. Saboda haka wannan yana nuna mana muhimmancin haka din. Wasu suka ce kenan wato wannan buɗe Makka din, Allah madaukakin sarki dama ya ce zai dawo da kai, innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'ad, Allah zai dawo da kai zuwa nan garin Makka. Wannan shine budin da aka samu. Wa Ta'if, da kuma garin Ta'if. Wakila suka ce ayyarfa'u dhikraka fi dunya, lalle ne Allah zai ɗaukaka ambatanka a nan duniya. Kuma lalle gashi mun gani, idan mun ce wancan din hakan ne da kuma ƙari da wannan din ba, Allah ya ɗaukaka ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya kullum ne. Lalle ne sai alheri ya tabbata ga musulmi, ta inda ainihin wato wurin kiran sallah da wurin tayar da iqama da wurin idan ana karanta wato Qur'ani za a fassara, kuma da wurin idan duk lokacin da aka zo wato ana karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kowane mutum a kowace rana Ƙarancin karantawa ya iya tuna da manzon Allah a rana su 10, duk musulmi. Wurin kiran sallah da za a yi ya ji an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wurin tayar da iqama, sallolin nan biyar. Kaga karanci kenan, wanda yake musulmi, wanda yake kashin baya kenan, wanda yake dan baya shine ƙarancin tuna wanda zai dinga yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam su 10 a yini. To amma kaga wanda yake ba kashin baya ba, da safe zai yi manzon Allah salati, da yamma zai yi manzon Allah salati. Kaga wannan nashi dole zai fifici haka, domin salatin karanci akan yi ne su 10 da safe, su 10 da yamma. Ga kuma tare da ainihin abin da ya shafi wato kiran sallah da kaji, da kuma tare da iqama da kaji, ta yadda ake ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wasu daga cikin malaman suka ce bayan nan wayan suraka kuma zai taimake ka, wa yaghfiru lak, kuma zai gafarta maka. Fa'alamahu bi tamami ni'matihi alai, Allah ya sanar da Annabi da cika ni'imar da yayi mishi, bi khudu'i mutakabbiri aduwihi la, ta inda wato masu girman kai cikin makiyan shi suka kaskanta, wa fathi ahammil biladi alaihi wa ahabbiha la, da kuma ta inda Allah ya dawo mishi da mafi mahimmancin ƙasashe a gare shi, da kuma ƙasan da duk duniya babu ƙasar da manzan Allah yake so kamar garin Makka. Allah ya sa garin Makka ta komo a hannun shi, ba a kulawar kafirai ba. Wa rafi dhikrihi, da kuma inda Allah ya ɗaukaka ambatan shi, wa hidayatihi, da inda Allah ya shirye da shi, ya ɗora shi akan as-siratal mustaqim, hanya wacce take miƙaƙƙiya, al-muballigh aljanna, wacce za ta kai duk wanda ke kanta zuwa ga aljanna, was sa'ada, da kuma arziki duniya da lahira. Wa nasrihi, da kuma taimakon Annabi, an-nasr al-aziz, taimakon da yake tare da buwaya. Wa minnatihi, da baiwa da Allah ya yi mishi, ala ummatihi almu'minin, baiwan nan ta shafi al'ummar shi mu'minai, bis sakinati, ta hanyar samun musu da ainihin wato natsuwa, wa tuma'anina, da daduwa dai ta natsuwa din, allati ja'alaha fi qulubihim, wanda Allah ya sanya wannan natsuwa a cikin zukatansu, suka ga cewa mun yadda mu sadaukar da ranmu ba don kowa ba, don taimakon addinin Allah, don kuma taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako. Suka ce mun yadda da abin da muke ba ma iyalanmu kariya da shi, mun yadda mun yi alkawarin za mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan kariya, duk inda ya shiga za mu tafi tare da shi. Kuma mun yadda da cewa mu mu zame fansa a gare shi, idan an nufi kashe shi, mu ta tsaya akan mu, shi ya tsira. Idan wani abu mai muni ko mai cutarwa ya nufe shi, mu tare, mu ya iske mu, shi ya tsira. Duk sun yi wannan, wannan baiwa ce da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa lalle ne din jama'a, kamar yadda muka gani, lalle ne duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mu a gare mu musulmi, ga wanda ba musulmi ba sunan shi al-khattul ahmar, ma'ana red line, no go area kenan tsakaninka da wanda ba musulmi ba. A yi wasa akan komai, to amma kada a yi wasa a wannan ɓangaren. A ko menene a yi, a tattauna, a yi harka iri duk tare, amma an taho nan kowa ya riƙe matsayin shi. Ku tsaya a Kiristocinku ba a hana muku, ku tsaya a Yahudawanku ba a hana muku, ku tsaya a arnanku ba a hana muku. To amma mu ba za mu zagi abin da kuke bauta ma ba na addini. Mai bautar shanu ba za mu zagi sa ba, mai bautar ma wanda yake free thinker ba za mu zagi tunanin nashi ba. To amma mu ma nan no go area ne, sai a tsare wannan mutuncin. Kuma da so samu ita ma gwamnati sai ta shiga ciki, dan ita ce ke da ƙarfi. Mu ba mu da ƙarfin da za mu aiwatar da doka, tun da doka ba ta hannunmu. Ba wani wanda aka yi da yake da ƙarfi sai hukuma. To saboda haka hukuma sai ta tsaya a nan wurin wannan, a sani cewa shugaban nan musulmi ne ko wanda ba musulmi ba ne ba, a duk ina ko ina yake, a matsayin kowane irin jami'i ne, ya san cewa to shi yanzu yana yin aiki ne domin tabbatar da tsaro, domin tabbatar da zaman lafiya. To kuma kowa ya jawo zaman lafiya dan dan kabilar shi ne ko dan dan addinin shi ne, zai take shi ya murde shi saboda a kuɓuta a samu zaman lafiya, dan kada a kai a koma ga wani irin hali na rashin samun tabargaza. Dan wannan wato ba fata ake yi ba. Idan aka ce wato arna da kafirai da kiristoci za su ci gaba da aikata irin wannan ayyukan da suke yi na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kasa za ta gagare mu zama dukkan mu baki ɗaya. Ko za a zamanto cewa mai yawa shine zaka sami shi rage ciki.
Ko za ka samu cewa mai ƙarfi shi zai rage da ya zauna ciki, kuma lallai ne Allah madaukakin sarki zai taimaki musulmi. To abin da yake zaman lafiya, lalle ne musulmi su tsaya a matsayinsu na musulmi masu kiyaye wato doka da oda kamar yadda aka san su. Kuma lalle ne su waɗanda ba musulmi ba, lalle ne ga hukuma nan ta sa ido a kansu cewa ba mu yarda da ɓaci addinin kowa ba, domin su musulmi a ka'idar su ba sa zagin addinin kowa. To idan da aka tsaye a haka sai a zauna lafiya. Allah madaukakin sarki zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Bayan nan a wa busharatihim, da kuma yi musu bishara, wa tumaninatin lati ja'ala fi qulubihim, da natsuwar da Allah ya sa a cikin zukatansu, wa bisharatihim, da kuma yi musu bishara bima lahum, da abin da Allah ya musu tanaji na alheri, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, ba'adu, bayan haka, wa fawzihimul azim, da ribautar da suka ci mai girma, wala da rangwame anhum da Allah ya yi alƙawarin zai musu, wasatib li dhunubihim, da kuma lulluɓe laifukan da suka yi, Allah ya riga ya lulluɓe, ba mai gani, ya kuma yafe, wa halaki aduwi, da kuma halakar da makiyan annabi fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Allah ya alƙawarin zai halakar da ainihin wato makiyan annabi tun a nan duniya da kuma lahira. Al'amarin a hannun Allah yake. Kau ne kuke ganin cewa ma'ana wai ya daɗe har yanzu yana raye? Yanzu ba gashi Salman Rushdie ba shi ba, ana ta ganin cewa menene naka kosa da ya mutu. Al'amari na hannun Allah. In lokaci yayi, duk likitocin da za a kawo a kawo su, duk jami'an tsaron da za a kawo a kawo su. Nan duniya shekara nawa za a yi? Akwai wanda zai shekara 200 ne? In kuma an mutu, an mutu kenan, ba a dawowa. Sannan an tafi kiyama, an tafi kenan, ba dawowa. In an mutu, an mutu, ana cikin kabari, ana can ana tare da azaba, dan Allah ya tabbatar mana. Sannan kuma a gobe kiyama za a tabbata cikin azaba. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa Allah ya yi alƙawarin zai wulakantar da duk wanda ya ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala'anihim, da kuma tsine musu, wa bu'dihim, da nisan tasu, min rahmati, daga rahamar Allah, wa su'i munqalabihim, da kuma mummunan makomansu, cewa makomansu mai muni ce. Thumma qala, sannan Allah ya ce inna arsalnaka shahidan, mu mun aiko ka ne dan ka zama shaida, wa mubashiran, dan kuma ka zama bishara, duka ne dan ka zama shaida akan al'umma ka cewa manzon Allah ya isar. Kai shaida ne cewa ya Rasulullahi, ka isar da saƙon nan da aka aiko ka da shi? Ya ce na isar da wannan sako da aka aiko da shi. To ya zama shaida. Ma'ana kenan idan makareta cikin wannan al'umma sun ce ma ja'ana min bashirin wa nadhir, mai bishara ba mu gan shi ba, mai gargaɗi mai ba mu gan shi ba, to fa kar ja'a kun bashirin wa nadhir. Manzon Allah ne ya shaida cewa na isa musu da sako. Allah kuma ya ce to na yi ni ne shaidan ka. Allah ne shaidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jama'a duk dan mu gani yana daga cikin duk abin da Allah ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine mai yin bishara ga alherin da Allah ya yi tanaji, wanda ba a san iya girman shi da iya yawan shi ba, sai dai in Allah ya sa ka mutu ka gani, in ka mutu akan yin da'a ga Allah. Wannan ziran kuma mai gargaɗi da wani irin muguwar azaba. Wai jama'a, azabar wuta fa ba kankanuwar azaba bace ba, muguwar azaba ce, wahala ne kan wahala, bala'i bayan bala'i. A haka wannan azabar take, babu tausayawa. Ga wannan, ga wannan, mutum yana fama da wannan, ga kuma rubda da yake sha, ga kuma cikin ɗauri yake, ga kuma babu iska, an kulle wutan ko ina, haka ake fama. Ga mugun wari wanda yake damu ita wutan jahannaman kanta, warin wani abu da ke fitowa daga farjin mazinata mazansu da matansu da yake fitowa, ma'ana ruwan dago-dago na kwatami wanda yake usaratu alin nar, irin wato miki da ainihin wato kuna da wannan dattin da ke sauka na jikin 'yan wuta da aka yi wannan, aka tattara wannan dago-dagon da ake haɗawa, wanda wutar jahannama kanta tana neman tsari da wannan. Ga wani mugun itace, ga wani irin makara, ga ainihin ruwan kurji da ruwan surkame wanda yake ciki din, duk da aka yi tanaji domin duk ɗan wuta suna cikin wannan wahalar, babu tsagaitawa, babu iska, babu wani sauƙi, babu mai sauraron su, duk abin da za su yi ta yin shi a cikin wuta. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a winin da yake gwargwadon kamar yadda muke cewa awa 24 shine ke ba mu ainihin wato yini da kwana, to shine ke da tsawon wato 50 alf sana, shekara 50,000, ba 1,000 ba, 50,000 jama'a, shine ke da ma'anar yini guda, kuma za su dawoma a ciki babu fita. Wannan kaga bala'i ne. Kaga kenan wanda aka same shi aka ce hukuncin da aka yanke mishi zai yi wata 3 a gidan yarin jahannama, saboda sakamakon ya zalunci Jama'a, saboda sakamakon cewa ya yi ma jama'a ha'inci a matsayin cewa an amince da shi akan wani aiki ya ha'ince su, kamar irin yadda ake yi a yanzu, irin zaluncin da ake yi da ha'incin da ake yi da miyagun ayyuka da ake yi da ainihin abubuwa da ake yi na keta da kashe-kashen nan da ake yi. Idan aka ce to mutum za a kai shi gidan yari zai yi wata 3, to sai ku lissafin shekarun da zai yi cikin wannan wato wahala sakamakon abin da ya aikata. Shi yasa jama'a, wannan ba kankanin tashin hankali ba ne. Wanda ma aka musu bushara da aljanna, idan ana ambatan kabari ma ba kiyaman barusa kuka suke yi, suna ihu, suna wahala, cewa ne ka kalli irin kyan da gidanka ke da shi, amma ka kalli irin da komun munin da gidanka ke da shi. Idan aka ce kai dai in ka je ka ga yadda kabari yake yanzu, ƙasa ba ke hakawa, ga rigan nan fara kal, amma ko shimfiɗa ba a sawa a ciki. Ga riga fara a ce za a kwantar da kai, ko shimfiɗa ba a sawa a ciki. Wani zubin ma har da lema lema a ciki, ba a cewa bari a ɗan samu wani abu wurin ya zama dry ko abun nan wannan, duk babu wannan fa, haka kawai za a sa mutum. Wani zubin ma har da wasu 'yan kwari-kwari za ka gani irin kiyashi, wanda an kana nan ƙwaya ɗaya ya isa ya addabe ka. Duk a haka fa za a tusa mutum jama'a. Shi yasa su wa'annan masu tsoron Allah na gaske, wanda suka rayu rayuwa mai kyau, in sun ji ana ambatan wannan gidan kuka suke yi. Akwai mutane nawa ne a irin a baya wanda karanta aya ta Alkur'ani, wani daga karatun Alkur'ani ne a haka ya faɗi ya mace, saboda abin da ya ji Allah ya faɗa zai yi na azaba, hankalin shi ya tashi. Yanzu irin wannan shi yasa ka ji irin yanayin yadda sahabbai za ka ji suna yin kuka kamar jarirai in sun ji ana karanta aya, ka ji ana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Duk abin da kuke yi a duniya kada ku manta da wannan yinin nan da za a mai da ku baki ɗaya ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan kowane rai za a cika mai abin da ya aikata. Wannan ayoyi suna sa furfura, shi yasa sahabbai da yawa wannan waja'akumun nadhir, mai gargaɗi gashi ya zo muku. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi nauyi ne bai tsira. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi ko bai nauyi ba, wannan ya halaka, ya tabe, ya shiga uku. To duk wannan ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, su ne wanda suka yi asarar kawunansu kuma za su dawo cikin jahannama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki na alheri gurgurdan nauyin zarra zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda duk ya aikata aiki na sharri gurgurdan nauyin zarra zai gani. Wayannan ayoyi duk rudar da mutane suke yi. Shi yasa da yawa wasu sun karanta sun firgice, sun rasa ma ina za su, sun rasa tsayawa za su yi ko zaunawa za su yi, me za su yi. To amma na irin wannan yanzu mu ya zamanto cewa kamar wato mun samu natsuwa. Mun gane ai ko? Afa aminu makarallah, Allah mamaki yake kamar mu dai mun amince ma makircin shi, mun amince abin da ya shirya na azaba, kamar an amince ne cewa kai a cigaba kawai babu komai, kawai babu wani abu da zai samu, duk za a san yadda za a yi, kamar an maida abin wato irin abin kamar wasa. To wannan duk shine abin da yake yi, abin da yake wato mai ban tsoro. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. Sannan yake cewa al'aya kenan fa'adda mahasinahu, Allah ya yi lissafi kyawawan abubuwa da aka yi ma annabi, wa khasa'isahu, da abubuwan da manzon Allah kadai ke da su yake bita yake banta, wanda wani annabi da wani manzo bai samu ba. Min shahadati, ta inda zai yi shaida ala ummati, ya kan al'ummarsa, li nafsihi, kuma zai ma kanshi shaida. Kai ka taba ganin inda aka ce an je kotu mutum kai ma kanka shaida kawai an karɓi shaidan ba a sauraron naka? Ka kalla cewa waye ya san adadin al'umman annabi sai shi Allah. Amma manzon Allah kadai zai ba da shaida a ce to su ba a buƙatar abin da za su faɗi, Allah ya karɓi shaidar. Shi kadai zai ba da shaida, babu wanda ke da samun wannan matsayi a duniya baki ɗaya, a duk cikin manzanni baki ɗaya, a duk cikin annabawa baki ɗaya, sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai Allah ya ma wannan cewa zo ka ba da shaida, su ba a bukatan da su kawo shaida, ni ne zan tabbatar da abin da ka bayar. Jama'a mu duba wannan faɗi da Allah ya yi bi tablighi risalati lahum, cewa ya isar musu da manzanci. Wakila aka ce shahidan lahum bit tauhid, yana musu shaida da abin da ya shafi wato tsayuwa wurin kadaita Allah, wa mubashiran li ummati, Bil thawab, yana kuma yin bushara ga al'ummar shi ta wajen wato lada da aka yi musu tanaji. Wakila aka ce bil maghfira, da ainihin yin gafara. Wa mundiran aduwahu bil azab, kuma zai gargaɗi na azaba ga duk makiyin shi, wato duk makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin shiri, azaba tana nan za ta same shi ko dai kusa ko nesa. Wakila aka ce muhaddiran min ad-dalalat, yana mai yin kashiri ne daga dukkan bata. Liyu'mina billah, domin ayi imani da Allah, thumma bihi man, ma'ana dan suwaye za su yi imani da Allah? Man sabaqat lahu min Allah al-husna, wanda ainihin abin da ya gabata gare shi daga Allah shine al-husna, kyakkyawa, ma'ana aljanna. Wa yu'azziruhu, domin su girmama shi su daraja shi, an yujilluna, su girmama shi. Wakila yansuruna, wa aka ce ma'ana domin su taimake shi. Wakila yubalighuna fi ta'zimi, aka ce domin su kai kololuwa wurin girmama shi. Wa yuwaqqiruhu ay yu'azzimunahu, ma'ana su girmama shi. Wa qara'ahu ba'dhum, wasu sun karanta wa yu'azziruhu wa yu'azzisuhu, ma'ana dan su sa shi ya buwayi kowa, su daura shi wato ya zamanto cewa shugaba ne shi a kansu. Shine bizaini min al-izz, daga buwaya. Wal akthar wal azhar, abunda yafi yawa kuma yafi bayyana, anna hadha fi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan ga haƙƙin Annabi ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan bayani da aka yi na litu'azziruhu ɗin nan, in gane ai ko? Innal ladhina yubayyinaka innama yubayyin, inda yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan suka ce to wannan bayani Allah ya sanya shi ne yana komawa zuwa ga Annabi, amma inda ya ce wa yusabbihu ba hadha raji'un ila Allah ta'ala, dan su tsarkake Allah, wannan yana komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka yan uwa musulmi, za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah ya nufi mu da ganin wato mako mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin yarda Allah. Za mu tashi insha Allah shafi na 50 daidai. Fatan dai da muke yi, Allah ya ba mu kwana mai tsawo kuma cikin ƙoshin lafiya, kuma cikin kuɓuta daga ainihin wato miyagun cututtuka da kuma ainihin mugun ji da mugun gani, cikin kuɓuta daga ainihin wato gazawa da kuma talauci. Allah ya kuɓutar da mu daga waɗannan wato miyagun abubuwa baki ɗayansu. Allah kuma ya sa mu tabbata cikin yin ɗa'a a gare shi. Allah kuma ya kare mu daga dukkan fitintunu. Waɗanda suke fitinannu, Allah ya raba mu da su a duk inda suke. Wanda suka faɗa cikin jarabawarsu, Allah ya sa haka ya zame musu kafara, ya zame musu kuma wani tsarki, ya zame musu kuma ainihin wato kuɓuta daga ainihin masifa da ta same su. Wanda duk suka faɗa cikin wannan masifa, Allah ya sa a gobe kiyama su samu inuwan al'arshi. Allah ya azurta su samun inuwan al'arshi. Allah mu ma ya azurta mu da samun inuwan al'arshi. Muna roƙon Allah kuma ya tsare mu daga faɗawa cikin irin wannan fitar da ake samu. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.